Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Malam Bazalla Sheikh Nasir Kabara, ya bayyana aƙidar Wahabiyanci a matsayin Yahudanci, inda ya bayyana cewa duk wanda bai gane cewa aƙidar Wahabiyanci ita ce Yahudanci ba, to mutum ne daƙiƙi. A wani gabatar da karatu da malamin ya yi, inda yake mayar da martani ga wasu daga cikin malaman Izala waɗanda suke yin magana a kan yaƙin da ake yi tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Sai malamin ya ce wannan maganganu da suke yi shi yake bayyana cewa su ma suna daga cikin Yahudawa, kuma Yahudawa suke yi wa aiki. Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da wasu al'umma daga cikin Izala suka caccaki malaman a kan sallar ga'ib da suka yi wa jagoran addinin Musulunci a ƙasar Iran, Imam Khomeini. Inda daga cikin 'yan Izala ɗin wasu malamai suka fito suka dinga ƙalubalantar wannan salatul ga'ib da suka yi. Sai dai a wannan lokacin malamin ya dinga mayar da martani ga waɗannan.
Yau komai ya fito bayyana, an gane wahabiyanci yahudanci ne. Yau duk duniya wanda duk bai gane ba, wallahi in ya nisa da gidansu ba zai iya gane gidan nasu ba. Wallahi daƙiƙi ne, in yayi nisa da gidansu ya shiga wani lokacin ba zai iya gano hanyar dawowa gida ba. In dai mutum bai gane cewa wahabiyanci daƙiƙanci ba ne, balidanci ne, kuma Yahudawa ba ne ba. Ka ce wai Amerika ce wai take amfani da Iran take kai ƙasashen musulmi hari. Saboda mutanen da suke rayuwa yanzu jiya aka haife su, ko ranar da aka soma harin aka haife su. Wai ƙasar jamhuriyar musulunci yaushe ta sami 'yanci ne na musulunci? Wace shekara ce? 1979 ne. Jama'a, al'imamu Khomeini shine jagoran juyin juya hali wanda malam ya ta masa addu'a a kan rawar ganin da ya kan kare mutuncin Nana Aisha. Sanda Salman Rushdie ya gaya mata buƙaƙen kalmomi, duk duniya aka shiru, shi ya sa kuɗi ya ce duk wanda ya kawo masa Salman Rushdie a raye ko a mace ya sa masa kaza. Tun daga nan malam ya ce bai ga ƙudubin zamani ma irin Imamu Khomeini ba. Imamu Khomeini. To al-Imamu al-Allama al-Imamu Ali al-Khamenei shine ya gaji Imamu Khomeini akan kujerarsa. Tun daga ran da aka juya sha da Iran wata ƙaramar Amerika ce a gabas ta tsakiya. Duk wani fasadi a Iran ake yin sa. Saboda Iran su ne suna cikin su ne na huɗu a arzikin man fetur a duniya, na huɗu ne. A arzikin iskar gas su ne na biyu a duniya. Suna da arzikin ma'adanan ƙasa a ƙasarsu, suna da arziki. Saboda haka Amerika ta yi amfani da sarki sha ta mai da Iran wata daula kawai sai abin da ta ga dama. Saboda haka aka yi juyin juya hali, musulmi suka dinga fitowa da matasa, aka dinga tafiya gidan shugaban ƙasa sha, ana harbin su, ana kashewa, na baya suna ƙara gaba, ana kashe na gaba, har sai da aka je inda sojojin suke aka rirriƙe su. Suka ga dai 'yan ƙasar su kawai suke kashewa, har aka je inda sha yake aka kama sha.